Shekara 13 zuwa shekara 17, lokacin balaga kenan, lokacin gigiwa, lokacin rawar kai. Yaro ya shekara 13, yarinya in ta kai 12, 13, to da yawa kafin nan ma sun balaga. Me bukatunsu a wannan lokaci? Me ya kamata mu ilmantar da su su sani na wannan marhala na rayuwarsu? Akwai muhimman abubuwa a wannan lokaci. Yaro yana jin kansa ya girma, tana jin ita ma ta isa mace, kuma bata gama zama macen ba. Bi ma'ana tunaninta ko tunaninsa da sauran rauni, domin har yanzu yana da sifofi, tana da sifofi na yarantaka. A wannan lokacin zaka ga yaro yana da saurin fushi, yana ganin iyayensa har yanzu suna ganinsa kamar wannan ƙaramin yaron ɗan shekara 1 ko shekara 2, saboda iyaye a wannan lokacin ba su gama wato fahimtar cewa ya shiga wata marhala ba, duk da shi ma da sauran waɗannan ɗabi'un nasa. Don haka za a ga yaro idan namiji ne galibi baya son zama gida, ya fi son ya je wurin abokanai ya zauna, ya fi ɗaukan shawarwarin abokanai, ta fi ɗaukan shawarwarin ƙawayenta. A wannan marhala, marhala ne mai hatsarin gaske, domin yaro yana ganin shi ya kai matsayi na ya ɗauki mataki kowane iri na abin da ya shafi rayuwarsa, kuma baya son a masa shishshigi ko da iyaye ne. Amma fa idan ba mu kula da tarbiyyarsu a matakan farko ba kafin su kai wannan matsayin kenan. Shi yasa addininmu, addinin Musulunci, ya shiryar da mu shirya wadda za ta bai wa 'ya'ya buƙatunsu a kowane lokaci domin su kimtsu, su zamanto managarta, su zamanto masu amfani. Da haka wannan lokaci, 'yan uwa masu tarbiyya, 'yan uwa iyaye, wannan lokaci yana da nashi sifofin, yana da nashi buƙatun. Akwai buƙatar iyaye su zauna da 'ya'yansu domin su fahimce su, su fahimci wannan lokaci, su ba su buƙatunsu domin inganta tarbiyyarsu da kuma kare su daga shiga tarkon shaiɗan ko kuma ruɗi na duniya da mugayen abokanai. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.